Laifin shi ne kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ɓangaren Jalaluddin kuwa ko shi ya rame ya yi baƙi akan rashin madafa da kuma sanin a ina zai ga Hafsatu ya nemi yafiyarta. Ranar Thursday ita ce ranar da ya yanke shawarar cewa zai gaya wa iyayensa gaskiyar halin da ake ciki, saboda halin da yake ciki ko barcin rabin awa ya fara yi sai ya yi mafarkin suna rayuwa a inuwa ɗaya shi da Hafsatu ɗiyar Kabiru. A koda yaushe sai ya yi mafarkinta, shi yasa komai ya tsaya masa a rai da zuciya. Idan dai na jin daɗin rayuwa ne, ko ofis yana zuwa ne domin gudun kada iyayensa su yi fushi da shi, shi yasa yake zuwa, kuma yana mai da hankalinsa sosai. Sai dai ba ƙaramin damuwa ke addabar zuciyarsa ba, saboda tunanin Hafsatu ya yi masa yawa, duk ya yi wani fayau da shi, ya rame, ko abincin kirki baya iya ci. Yawanci bayan Jalaluddin ya gama cika muhimman takardunsa da ke gabansa na wasu kayan da suka yi oda ɗinsu ne, can ya tashi daga ofis ɗin domin mahaifinsa yana gari, shi yasa tun da ya ja motarsa bai zarce ko ina ba sai gida. Ko da Jalaluddin ya isa gida, ya yi sa'ar iyayensa na cikin falo suna firarrakinsu cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Bayan Jalaluddin ya gaida iyayensa ne ya nemi wuri ya zauna, kansa a duƙe cike da fargaba da zulumin furucin da zai yi. Ya ce, "Mommy, Daddy, ina da magana da ku akan abin da na aikata, wanda na aikata shi ne na zata ba zai yi min illa ba, sai gashi ya zamar min babban damuwa a rayuwata." Jalaluddin ya ja numfashi ya yi shiru na wasu mintuna. Dama tun da Jalaluddin ya fara magana suka daina abin da suke yi, suka zuba masa idanuwa suna son jin ta bakinsa me ke tafe da shi. Jalaluddin ya ci gaba da faɗar, "Daman Mommy, akan yarinyar nan ne." Jalaluddin sai ya tsaya ya kasa idawa, ganin yayi shiru ya sa ya kasa ci gaba. "Wace yarinyar kenan, Jalaluddin?" cewar Hajiya Khadija ta jefo masa tambaya cikin dauriya da ƙwarin gwiwa. Jalaluddin ya ce, "Daman akan mai yi miki aikin nan ce Hafsatu, to idan baki manta ba." Nan dai Jalaluddin ya kwashe komai da ya faru ya gaya musu kafin ma ya rufe bakinsa cikin ɗacin rai da zafin nama. Mahaifinsa Alhaji Abubakar Mai Gishiri ya ɗauke sa da mari har sau uku. Tsabar taurin kai ko gizo Jalaluddin bai yi ba, don ya san baya da gaskiya. Ita kuma Hajiya Khadija ta fara sallallami tana kiran, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake shirin ji, Jalaluddin? Daman tafiyar yarinyar nan da sa hannunka a ciki, kuma kai shiru baka taɓa gaya min ba, sai da ya zame maka matsala sannan kake tunkarar mu. Daman Allah ba zalumin bawansa ba ne, komai ka shuka shi zaka girba. Sannan ni babu ruwana a wannan lamarin, domin ko kwanaki wadda ta kawo min ita ta zo amsa kuɗin aikin ta ko to kaga kuwa ba ta garin su. Allah kaɗai ya san inda yarinyar nan take. Gashi shekaru ba kaɗan ba, tunda ko da take gidan nan guda nawa take. To yanzu ta ya ma za mu samo ta? Saboda wuya idan tana hannun nagari. Idan Allah ya yarda tana hannun nagari ma, Hajiya," cewar Daɗi Alhaji Abubakar ya mai da hankalinsa akan Jalaluddin. Ya ce, "Kai kuma shashasha, ka tashi na baka daga nan zuwa nan da shekara ɗaya, wallahi duk baka nemo min inda yarinyar mutane take ba sai na tsine maka, dan ban ga amfanin tunaninka ba, mara imani. Ka tashi ka je ka nemo ta na ce." Alhaji Abubakar Mai Gishiri ya ƙarasa maganarsa a tsawace cike da takaicin rashin imani da son zuciya da Jalaluddin ya nuna wa Hafsatu. Shi Jalaluddin ba ma nemo ta da aka ce yi ba ne ba damuwarsa, tsine masa da aka ce za a yi shine ya fi ɗaga masa hankali. Haka dai Jalaluddin ya tashi ya shiga ɗakinsa ya yi ta kuka kamar ƙaramin yaro, saboda sai yanzu ya ƙara tsanar kansa da kuma rayuwar da ya yi a baya. Dan ba don kusanci da zina ba, da wannan bata faru ba da ni. Ta ya ma zan fara neman ta? Haka dai ya wuni ɗakinsa ranar, ko abinci bai ci ba, da yake daman abincin ba damuwarsa ya yi ba. Haka ya wuni, ko sallah zai yi a ɗakinsa yake yi. Haka dai ya yi ta addu'ar Allah ya yafe masa, ya gwada masa lokacin da zai ganta. Yadda ya ga rana haka ya ga dare. Da gari ya waye ya shirya ya je gaida iyayensa, ba wanda ya karɓa masa gaisuwar. Haka Jalaluddin ya fita, rayuwarsa duk ta yi masa ƙunci cike da tarin damuwa.
Mai littafin ta ce, daman haka rayuwa take, duk abin da kake ganin ba komai ba ne, to sai ya zamar maka komai a rayuwarka wata rana, har da idan ba na alheri ba ne ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace baki ɗayan mu, amin. Fitar da Jalaluddin ke da wuya bai zarce kowane gu ba sai wajen abokinsa Jamil. Ya nutsu ya gaya masa yadda ya yi da iyayensa, ya furzar da iskar bakinsa cikin tarin damuwa ya ce, na rasa ina zan tsoma zuciyata na ji sanyi. Na rasa me yake yi min daɗi a duniya. Dan yanzu haka ma Sadiya sun ɗauki zafi da ni a sanadiyar faɗan da na yi wa Hafsatu. Jamil, fiye da yadda baka tunani, saboda na zata idan na sanar da su za su taya ni neman ta ne, sai gashi faɗa musu da na yi ya ƙara min damuwa fiye da da. Dan Allah ya zan yi? Ya zan yi su yi min faɗa ne daga baya su sa a yi a neman min ita? To yanzu zancen da nake yi maka, ni zan yi neman ta da kaina, domin sun bani lokaci mai ɗan tsawo, amma rashin ganin ta shine babbar damuwa a gare ni. Kana ga ta ina za mu fara nema, Jamil? Dan ni dai na rasa mafita, tunanina duk ya kulle wuri ɗaya. Na rasa yadda zan yi. Idan ko Momi ta saurare ni, da zan tambaye ta kowane gari ne wadda ta kawo mata yarinyar take, kaga neman ta zai min sauƙi. To ba wanda ya saurare ni, ko yanzu kafin na fito ma kana ga ya za mu yi? Sai da Jamil ya nutsi yana nazari da neman mafitar da ta dace, sannan ya ja gwauron numfashi ya ce da ni, ya ce, to ni dai Jalaluddin, mafita ɗaya ce a gurina zuwa biyu wadda nake ganin idan muka bi ta wataƙila mu dace. Mafita na ɗaya shine mu yi ta zuwa wurin Momi muna roƙonta ko Allah zai sa ta gaya mana ainihin ƙauyen su Hafsatu. Mafita na biyu kuma ita ce mu yi ta zuwa wuraren da dama neman ta a garin nan, kai idan ta kama ma har ƙauyuka mu rinka zuwa, ko za mu dace. Jijjiga kai Jalaluddin ya alamar ya gamsu da bayanansa. Can ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ka kawo shawarwari masu ma'ana sosai, za mu yi dukkan abubuwan da ka ambata, Jamil. Ya bugi kafaɗarsa ya ce, kar ka damu, akwai alamun nasara da izinin Ubangiji za mu ganta matuƙar tana raye. Ubangiji ya ƙaddara faruwar hakan, cewa Jalaluddin. Haka dai Jalaluddin suka yanke shawarar za su ɗauki hutu wurin aikinsu, duk da kamfanin ɗin ya kasance na Jalaluddin ne, dole za su ɗora wanda zai ci gaba da lura da tafiyar kamfanin cikin riƙon amana da gaskiya, wanda zai kula musu da wurin har na tsawon wani lokaci kafin su gama neman nasu, ko Allah zai sa su dace. Jamilu ya fara miƙewa tsaye ya ce masa, tashi mu fara zuwa ofis, daga nan mu fara neman ta a cikin gari, duk da abu ne mai mayuwaci mu ganta, amma wataƙila mu dace. Haka ne abokina, faɗar Jalaluddin yayin da yake shirin miƙewa tsaye. Haka dai suka je suka yi duk abin da ya dace, suka fita neman ta a wurare da unguwanni. Haka su Jalaluddin suka wuni neman ta, ba su ga ko mai kama da ita ba, kuma ba labarinta. Duk da haka ba su daina ba sai da suka ga sun shafe kusan wata 2 ba labarinta, sannan suka haƙura da zuwa cikin gari da ƙauyuka, suka fara zuwa gun Momi suna ta bata haƙuri da kwantar da kai. Cikin rarrashi da ƙyar suka shawo kan Hajiya Khadija ta amince ta haƙura. Ta ƙarshe dai dole ta sauko ta saurare su, har ta gaya musu garin da Laure Dillaliya take, ta kuma ce musu ba lallai ba ne ba ku ganta, don ko Laure Dillaliya ta zo nan karɓar kuɗin aikinta ne sai nake gaya mata abin da ya faru. Bayan fitar mu cikin gari ne ko da muka dawo babu ita, ba labarinta. Amma ku je wataƙila ku dace, but mahaifinka ya yi rantsuwa a kai, ku dage da neman ta ko Allah zai sa ku dace. Allah ya sa kuma ta saurare ka idan kuka ganta. Cikin ransa suka amsa da amin, sannan suka yi mata godiya. Haka dai suka tashi suka fita jiki babu ƙwari. Bayan sun fita ne Jamil ke ce masa, aboki, ba ka ce ka taɓa ganin mai kama da ita ba? Me yasa ba za mu jarraba zuwa unguwar ba, ko Allah zai sa mu sake ganin mai kama da ita ne, mu gani wataƙila ƴan uwa ne. Jalaluddin ya cije leɓen bakinsa ya ce, haka ne fa abokina, saboda shi har ya manta ma da yarinyar da ya taɓa gani mai kama da Hafsatu. Jalaluddin ya ƙara da cewa, amma yadda za a yi shine mu rinka zuwa a koda yaushe, wataƙila mu dace. Idan muka rinka zuwa ko na tsawon wata 3 ne, ƙila wata rana mu ganta, tunda ka ga saura wata 4 ne lokacin da aka ɗibar min ya cika.
Komai kace gobe kuma mu je ƙauyen mu nemi Laure Dillaliya ko za mu same ta. Jamil ya ce, kar ka damu, Ubangiji ya kai mu gobe lafiya. Tattaunawa suka ci gaba da yi a tsakaninsu har suka kammala tsare-tsaren yadda harkokinsu zai cimma ruwa. Haka kuwa aka yi washe gari bayan su Jalaluddin sun je ƙofar gidan Hajiya Hafsatu, ƙanwar maman Dr. Mansur, sun yi jira har sun gaji, ko mai kama da ita ba su gani ba. Haka dai suka baro shiyar tasu jiki a sanyaye suka yi gida, don yanzu Jamil wani lokacin ma yana yawan barcin shi gidan su Jalaluddin don su riƙa fita da wuri saboda son ganin burin Jalaluddin ya cika. Ashe dukkanin abubuwan da tattaunawar da Jalaluddin ke yi da Hajiya Khadija, Iya Liba tana bakin ƙofar falo tana sauraron su. Jin cewar Jalaluddin shine sanadiyar barin Hafsatu cikin gidan da kuma gurɓacewar rayuwarta, alal haƙiƙati Iya Liba ta tausaya mata, domin jin aika-aikar da ya yi mata sai da ta zubar da hawayen takaici da tausayin Hafsatu. Abu dai ne ya riga ya fi ƙarfinta, da sai ta ba wa Hafsatu shawarar ta kai shi ƙara ko ta abi mata haƙƙinta idan ta bayyana. A ranar haka Iya Liba ta wuni cikin gidan su kuku, babu kuzari balle ƙarfin jiki. Tabbas ta san Jalaluddin ya cuci rayuwar Hafsatu cutarwa mai muni a duniya. Washe gari ne suka tashi da wuri suka shirya don zuwa ƙauyen Rafin Ƙirya ko za su dace su ga Hafsatu. Bayan sun yi wa Momi sai sun dawo ne take musu fatan alkhairi. Tabbas jini jini ne, amma Hajiya Khadija ta ji ba daɗi, tana fatar a ga Hafsatu saboda ta haƙiƙance da cewa alhakinta ne yake bibiyar Jalaluddin ya hana masa kwanciyar hankali. Kallon su kawai take tana mai tausayin ɗan nata, don har ga Allah duk ya fita hayyacinsa gaba ɗaya. Sai dai kowaye ya ji abin da ya aikata wa 'yar mutane dole ya ji babu daɗi, amma koma menene, aikin gama ya riga ya gama. Allah ya yafe masa da mu gabaki ɗaya, saboda mun masa aure da hakan bata kasance ba, kuma ba wanda ya wuce ƙaddararsa. Allah ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniya lafiya, amin. Ɓangaren Hafsatu kuwa, bayan ta yi sallah ta yi addu'o'inta, gari ya waye ne ta gyara bedroom ɗinta da sauran rooms and falo na Hajiya Fatima. Ta kawo room freshener ta fesa, ta sa turare cikin burner. Nan take lungu da loko na gidan ya karaɗe da ƙamshin daɗi. Sai da ta yi breakfast, ta yi wanka, ta sanya jallabiya black with stone red. Light makeup ta yi, ta yafa veil ɗin a kanta bayan ta fesa perfumes masu sauƙi da ɗaukar hankali ƙamshi. Tana kammalawa ta tashi ta fito domin ta yanke shawarar har zuwa zuciyarta za ta sanar da su gaskiyar me ya faru da ita, saboda tana son ta je ta ga wani hali mahaifinta yake ciki. Gefe guda kuma auren Dr. Mansur da Mansura ya kusa, domin yanzu Hafsatu ta ma rage yawan shige masa, don daga farko na zata ni yake so, domin ko ni Hafsatu na kamu da sansa, ko dan ya taimake ni ne nake son sa ban sani ba, saboda lokacin da na ji cewar Mansura zai aura na yi kusan sati bana walwala, ina cikin tsananin damuwa, amma haka na haƙura har dai idan na tuna cewa ni ba kowa bace ba a gunsu face wadda suka taimaka suka riƙe ni amana, don a wannan zamanin ba kowa ne zai riƙe ɗan wani amana ba kamar yadda suka riƙe ni. Shi yasa nake son komawa mahaifina domin su san ina raye, ina cikin ƙoshin lafiya. Dangane da soyayyar mu da Dr. Mansur kuma, ya samo asali ne tun da na shiga JS3. Ubangiji ya jarabce ni da soyayyarsa mai girma. To da yake shi yake kula da ragamar rayuwata, yana shagwaɓa ni sosai kamar ƙanwar cikinsa. Shi ma a lokacin ya kamu da tsananin ƙaunata. To haka muka fara soyayya, muna kulawa da juna. Idan ya je ofis, bini bini ya kira ni a waya yana kashe ni da kalaman ƙauna, ni kuma zuba shagwaɓa nake yi. Idan lokacin dawowarsa ya yi, zan sheƙa kwalliya, na sanya tufafi masu kyawu, in zo harabar compound gidan in zauna in tarbe shi, yayin da shi kuma zai nuna zallar farin cikin kulawar da nake nuna masa, ya cika ni da tsarabobi irin su chocolate and cosmetics. Haka zan amshi briefcase ɗin hannunsa ina shiga gaba yana biye da ni har cikin room ɗinsa. Ni nake zuba masa ruwan wanka masu ɗumi in fita. Idan na daidaici ya shirya, in kawo masa lunch ɗinsa ya cika cikinsa. Haka za mu yi fira, yana gama cin abinci ya je ya gaisa da hajiyarsa, ya dawo wurina mu ci gaba da soyayyar mu. Haka soyayyar mu ta ci gaba da wakana lafiya ƙalau har fara karatun lauya.
Wai ni duk hauka da soyayyar Dr. Mansur da ke kankare a zuciyata a kansa, ashe ban sani ba haukana nake, domin tun ba yau ba mahaifiyarsa Hajiya Fatima da ƙanwarta Hajiya Hafsatu suka yi alƙawarin cewa za su haɗa shi aure da 'yar uwarsa Mansura. Sai da muka yi nutsu a cikin kogin soyayya sannan Hajiya Fatima ta fahimci cewar muna ƙaunar junanmu. Shine dalilin da yasa wata rana ta kira ni ta bani haƙuri akan in yi haƙuri da soyayyar Mansur, domin ta riga ta yi alƙawarin za su haɗa shi aure da 'yar uwarsa. Maganar ta doke ni matuƙa, amma haka na jima da baƙin ciki da kwanaki da yawa. Hatta shi kansa Mansur sai da na yi fushi da shi na tsawon lokaci, domin laifinsa na gani da ya gaya min gaskiyar magana tun farko. Dole na haƙura saboda ba komai ne zuciya ke so take samu ba. Da ƙyar ya rarrashe ni ya tambaye ni dalilin fushin da nake yi da shi. Na faɗa masa maganar da mahaifiyarsa ta gaya min. Haƙuri ya bani tare da cewa da babu alƙawarin aure a tsakaninsa da Mansura da ni zai aura. Haka na nuna ni na haƙura ya auri 'yar uwarsa saboda kyautatawa da riƙon amanar da suka yi min ba zai sa na zamo silar ruguza wannan daɗaɗɗen alƙawarin ba. Wannan shine silar rabuwata da mai tausayi wanda ya san kima da darajar 'ya mace, wato Dr. Mansur. Bayan Hafsatu ta gama tunani ne ta je ta gaida Hajiya Fatima. Ta yi sa'ar kuwa Dr. Mansur na wurin, shi ma ya fito da zai wuce aiki, amma sai yayi breakfast don yana gamawa sai 11 zai fita. Bayan Hafsatu ta gurfana ta gaida su ne ta fara faɗa musu cewar mahaifinta yana raye da kuma mafarin barowarta gurinsu har dai zuwa kaɗe ta da Dr. Mansur yayi, amma ta ɓoye musu cewar a gidan aikinta ne muguwar ƙaddara ta same ta, saboda dan ɗan gidan ne ya yi mata fyaɗe ya tarwatsa mata rayuwa da kuma martabarta. Tana sa zuciyarta har abada ba za ta taɓa mancewa da zalunci da cin amana da Jalaluddin ya yi mata ba. A kullum addu'a ta akan shi, Ubangiji ya hana shi jin daɗi da farin cikin duniya kamar yadda ya hana walwala da sukuni a rayuwarta. Bayan gama sauraron ta da suka yi, duk da ta ɓoye musu asalin gaskiyar ko wace ce ita, amma da yake tana da hujjar ɓoye musu ba su ƙullace ta ba, domin har ga Allah da zuciya ɗaya suke zaune da ita. Kuma maman Dr. Mansur ta so ya haɗa da ita da Hafsatu da ɗiyar ƙanwarta ya aure su gaba ɗaya, amma ba za ta so ta ga rayuwar Hajiya Hafsatu ya ɓaci ba, domin wacce take son a yi wa 'yar kishiya. Duk da haka zuwa gaba zan yi masa magana na ji ta bakinsa, haka ta ƙudurta a zuciyarta. Bayan Hafsatu ta gama yi masa jawabi ne sai Hajiya Fatima ta ce, to shikenan, ba matsala, kin ga tunda kin kammala karatunki aiki kaɗai ya rage ki fara, babu damuwa. Sai mu shirya gobe Asabar sai mu je garin naku, ko saboda baki faɗa mana da wuri ba da tuntuni mun je. Dr. Mansur ya dube ta cikin nuna kulawa da tsantsar tausayi ya ce, "Don't worry yourself little, da izinin Rabbi za mu sada ki da mahaifinki. Ke ce tun farko baki bayyana mana cewar yana raye ba, da tuntuni kun daɗe da haɗuwa da juna, kuma da mun sani ko hutu kika samu a school zaki iya zuwa can mahaifinki yin hutu." Hajiya Fatima ta muskura ta ce, tabbas haka ne Hafsatu, saboda haka ki kwantar da hankalinki, za ki ga mahaifinki. Hafsatu cikin daɗi cikin da daɗin muryarta ta ce, na gode muku sosai Hajiya, hakika kun riƙe ni amana da gaskiya, duk da yake ba ku san asalin ko ni wace ce ba, kun yi min abin da har abada ba zan taɓa mantawa da alkhairin ku ba a gare ni. Tabbas da za a dinga samun irin ku masu zuciyar tausayi da amana da an rage cin amana da zalunci a duniya. Ban san da wani irin abu zan saka muku ba a rayuwata ba, domin kun yi min halacci. Hajiya Fatima ta kalle ta cike da ƙauna da tsantsar tausayi ta ce, kin yi mana komai Hafsatu, tunda kika zauna da mu da zuciya ɗaya ba tare da kin cutar da wani daga cikin mu ba. Har kar ki dama, ai ɗa na kowa ne, baka san waye zai taimake ka a nan gaba ba. Hafsatu ta jijjiga kai alamar gamsuwa, haka kuwa ta miƙe tsaye ta je ɗakinta ta fara shirin tafiya. Shi kuma Mansur ya yi wa mahaifiyarsa sai ya dawo, domin yana son ya je gun mominsa kafin ya yi tafiya, kuma yana son ya ga Mansuransa, shi yasa bai jima a ofis ɗinsa ba ya dawo ya yi shirin zuwa masallaci. Daga nan idan ya dawo yau ɗin lunch sai su wuce. Bayan tasowarsa a masallacin Juma'a ne ya zo suka fita, sai da ya biya yi mata tsarabar da za su je da shi ƙauyensu gobe, kuma yi wa Mansuran shi da kuma momin shi sayayya masu uban yawa, tamkar bai san zafin kuɗi ba. Bayan Dr.
Mansur ya je ziyara, haka ya je ya sha firarsa da Mansuran shi, sai da suka kai lokaci da suka saba baro gida kamun Mansur ya wuce gida. Ita kuwa Hafsatu tsabar murna da farin cikin kwana ta yi tana ibada, tana roƙon Allah akan Allah ya sa mahaifinta yana cikin ƙoshin lafiya. Bayan gari ya waye da wuri tun sassafe, bayan sun yi breakfast sun shirya suka yi shiri suka bi hanyar zuwa ƙauyen Rafin Ƙirya, sai dai mu ce a sauka lafiya. Ɓangaren su Jalaluddin sun je ƙauyen Rafin Ƙirya, sun wuni cikin mota ma har sun gaji, sun wuni a zaune a jigace, da yake maza suke yawan tambaya, kuma Rafin Ƙirya akwai 'yar tazara sosai. Da ƙyar dai suka isa cikin ƙauyen. Jalaluddin ne yake jin komai yana tariyo a kwanyarsa, tun daga ƙuruciyarta na zaman gidansu da ta yi har zuwa fyaɗen da ya yi mata ta bar gidansu.